Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abokina, kana lafiya?
Lafiya lau wallahi, Gari ya aiki?
Gida. Alhamdulillah.
Wai ya magana abokinmu ne tun da ya shiga daji bai dawo ba har yanzu?
Wallahi har yanzu tun da ya tafi ko magana shi ba a ji gaba ɗaya.
To.
Gaskiya. Yanzu ma na niyan je gun malamin ne, gaskiya sai an san me za a yi. Dan gaskiya ba zai yiwu ba. Duk yadda za a yi, ko dai mu je dajin mu nemo shi ko kuma a san me za a yi.
To ai ko gaskiya zan bi ka mu je gurin malamin.
To ai abin da za a yi kenan, dan ba zama, saboda gaba ɗaya hankali na tashi gaba ɗaya.
A gaskiya ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
A ce ba labari kawai tun da mutum ya tafi.
Gaskiya gaba ɗaya jikina duk ba jin daɗi wala abokin nan da kwai shine abokina.
Gaskiya Shine ya kamata dai mu malamin.
Za mu je, ya kamata. To dan abun nan, bismillah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Barkan ku da zuwa.
Tashi lafiya?
Lafiya lau. Ku matso, ku matso mana. Ya kuke abin nan tsayawa kamar baki? Lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah.
Wannan fa bakon.
Malam, ya gari, ya aiki?
A lafiya lau wallahi.
Abokina ne wallahi.
A nan kuma garin yake?
A nan yake.
Ban taɓa ganin shi a wannan garin namu ba.
Ai gaskiya ba zai zo nan ba saboda yanayin ayyuka sun yawa.
Ko da yake kai ma kayi wuyan gani. Tunda abokinka ya tafi har yanzu sati nawa baka dawo ka mun magana.
Malam, wallahi shi ne ma abin da ya kawo ni gurin.
Au, shi abin da ya kawo ka kenan?
Lallai kam. Gida iyayen shi sun matsa suna tambaya na, na yake, na ya je, na ya je.
Allahu akbar. Ai ya je samo maganin da baban shi zai samu lafiya ne insha Allah.
Gaskiya yanzu maganar da kuka zo yi shine za a tsaya akan maganar nan saboda a san me yiwuwa.
A san me yiwuwa?
Gaskiya ni tambaya da kuma damuwa ta sama damuna.
Kamar ya kenan?
Saboda iyayen shi na cikin wani hali. Kuma ni ma kaina abokin na ƙud da ƙud, ban da abokin yawo in ba shi ba.
Ƙwarai da gaske. To yanzu dai abin da zan gaya maka shine insha Allahu zai dawo, sannan kuma za mu yi ta yin addu'a kamar yadda muka saba na mu malamai insha Allahu.
Gaskiya malam, addu'an nan an yi an yi ban ga wani sauyi ba. Gaskiya.
Gaskiya malam, addu'an nan kullum sai mun yi, kullum carbi bai bari bai yankewa a hannunmu, kullum kawai addu'a addu'a.
Subhanallah, kai addu'an.
Addu'an fa.
Ya ku ji.
Gaskiya malam.
Yanzu abin da zan nusar da ku a nan gurin.
Na'am.
Kun san shi sha'anin Allah. A duk lokacin da aka nema wani abu a gurinsa, to ba wai tashi guda ba ne wani abun Allah yake bayarwa daga ka roƙe shi.
Na'am.
Wani abun za ka roƙe shi yau, amma sai a shekaru baka same shi ba, sai ranar da ka same shi za ka ga amfanin wancan addu'an da ka yi. Ka taɓa roƙa a baya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ko kuma idan ka zo mutuwa, wasu addu'an ma za ka yi zunubanka ake yafe maka, sai ka je lahira za ka gani.
Gaskiya ne.
Addu'an da kuke yi ba ta faɗuwa ƙasa banza a kowane lokaci.
Gaskiya ne. To ai malam.
To amma ku yi haƙuri, mu ƙara yin addu'an nan kuma za mu sa a yi addu'a.
Ai malam, na gani an yi addu'an nan sati ɗaya.
Abokina.
Na'am.
Shiru, bari in yi magana da malam.
Ina jin.
Malam, mu fa addu'an nan fa mun gaji. Mun gaji malam, sati ɗaya, biyu, wata ɗaya ba labari. Ku malamai daman da an zo gun ku sai ku ce addu'a addu'a addu'a. Mu gaskiya mun gaji, kawai inda wata mafita a ba mu mu je mu.
Gaskiya malam. Gaskiya.
Gaskiya kun zo da babban magana a gurin nan. Don haka za mu yi addu'a, ba za mu ƙi daina yin addu'a ba. Amma akwai hanya da ina so zan kai.
Yawwa malam.
Kun gane ko?
Na'am.
Ina da wani malami wanda na yi karatu a gurinsa. Ina fatan cewa in dai har na kai ku gurinsa, to insha Allah wuta ta mutu. Kamar gobe ne zai dawo. Kuna ji na ko?
To insha Allah. Ai gwanda haka.
To amma komai a hankali ake bi, dan ba da kun je ba ne zai abin nan ɗinku, sai ya fahimci mene kuka zo yi ko kuma me ya kawo ku. Kun gane ko? Sannan shi ne zai iya fuskantar abin da kuke ciki ya taimaka muku.
Malam, can ma mun je sai mun tsaya mun jira.
A'a, ɗan lokaci ne kawai, kaɗan ne ai. Yanzu nan muna addu'a ka ce kun ce kaza kaza. To insha Allah muna zuwa can, wancan malami ne babba, a yau in ya ga dama wancan sai ya dawo. To amma a yi haƙuri.
Malam. Amma shi dai baya ba da addu'a ko?
Kai, tunda kai ba za ka yi ba, shi zai maka addu'a.
Mu fa mun gaji ne fa malam, ba wani batun addu'a fa.
Ya dawo. To ku yi haƙuri, mu nan malamai ne, kuma ba za a raba mu da addu'a. A koda yaushe.
Malam na akwai magana malam.
Insha Allah. Ina jin ka. Wace magana ne?
Gaskiya malam, addu'an nan tun da ka ce mu yi, na je gida mahaifiyar shi na sa ta yi. Mahaifin shi shi ma na sa shi sai yi ke yi. Gashi ba lafiya, jiki ba daɗi. Kuma ni ma ina yi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai ma kace kana yi. Amma malam, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wata ɗaya, wata uku, ban ga wani sauyi ba malam.
Ƙwarai da gaske. To yanzu abin abin da za a yi. Yanzu abin da za a yi. Kuna so abokinku ya dawo.
Gaskiya.
To insha Allah ya kusa dawowa. Sannan kuma akwai addu'a da zan tofa a ruwa in bayar a je a ba baban shi. Insha Allah zai samu lafiya kuma zai abin nan.
Zai dawo ko? Allah to Allah ya taimaka.
Sannan kuma yanzu aikin da ake ciki, halin da ake ciki, zan ɗauke ku mu je da ku gurin wannan malamin nawa. Malamin nawa yana a garin Nasarawa ne. Ƙwarai da gaske.
Malam, da nisa ba.
To za mu je insha Allah. Kawai ku yi fatan nasara.
To malam, Allah ya taimaka.
To amma amin dai.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake so da ku, insha Allahu nan da sati ɗaya zan tura ku wajen malamin da nake muku bayani.
Na. Sati ɗaya malam?
Sati ɗaya.
To lissafa da sai an samu kamar wata 3 kenan.
Insha Allah. Sati ɗaya ai ba wata 3 ba ne, sati ɗaya ba.
A ina lissafi da baya ne malam.
To kar ka damu, ka jira kawai lokaci. In Allah yadda baban abokinku zai samu lafiya.
To Allah ya taimaka malam.
Ya dawo. Ni na tabbatar da cewa yana kan hanya.
Malam, mu za mu zo mu koma.
Malam, za mu
Za ku wuce?
Za mu koma malam.
zo mu koma.
To shikenan.
To Allah kai mu lafiya malam.
To sai kai dai malam ban san sunanka ba, gaba ɗaya yau na taɓa ganin ka.
Gaskiya ni baƙo ne a nan. Amma kuma ni haifaffen nan ne.
Haifaffen nan.
Gaskiya tun da dai ina ƙarami zan samu na bar.
Maƙocin mu ne sanadiyar neman ilimi haka shi yasa bai zaman gida ba.
Ni ma abin da ya sa ma na san ka ma saboda ma na tambaya ina abokin namu yake.
Ka ce ɗan ƙwarai da gaske.
Sai ya bani labari gashi gashi.
To mu ne da gidan namu babu manya, mu ne ba mu je ko ina ba.
Ɗan gidan wane ne?
A gidan malam Tanimu ne.
Au, na gidan Malam Tanimu ne? Kai, ni na ji gaba ɗaya ma bacci nake ji. Ya kamata a ce ɗan kashin gida a wannan inuwar kafin a tafi sallah insha Allah. Bismillah.
Kai, masha Allah, kai, harkan da wannan akwai fa aiki. Alƙur'ani, kai, gaskiya dajin nan fa akwai masifa a ciki. Abokina fa tunda na bashi laƙanin nan fa ya shiga fa har yanzu bai fito ba. Ni na rasa gane kan gane abun nan, kuma har yanzu ba mu haɗu da shi ba. Ya aka yi haka? To amma fa ina ganin fa tunda mun ci jiya mun ci yau, harkan dajin nan ina jin fa zan bar shi ne mu kama sana'a a cikin gari Nasarawan Doya wallahi. Idan na je na samu wata plaza nan, tunda na samu kuɗi a dajin nan, zan je in buga wata plaza ne in ɗebi ma'aikata su ma su dinga cin arziki wallahi. Abin da ya kamata a yi kenan. Kuma shi kuma abokina daman na bashi laƙani. To ko ya dawo a da rai ko ya mutu, to Allah dai masani. Amma ni ina so dai ya dawo da ran, saboda dukiyar nan fa da za a same ta fa ya kamata a ce ni ma ɗan min iya wuya, saboda laƙanin nan na wajen shekara 2 ina haɗa haihuwa wallahi, kuma na ɗauka na bashi sukutuntum. Kamata dai ya dawo dai mu ɗan ci arzikin nan mu ma wallahi. To shi kenan, ba wani abu, amma za mu koma ne cikin gari kawai mu kama sana'a.
Wai oga, tun da suka zagaya fitsari shi da wannan wagilin har yanzu ba su dawo ba ne? Ni fa na ji shiru ne tun da suka ce za su je fitsari, har yanzu ba su dawo ba. Ya aka yi, me yake faruwa ne?
Gaskiya shi oga, ni na ga alama, anya kana ga wannan abun kuwa gaskiya ne, koko dai idan mun ɗauko kuɗin nan za a ci gaba ne, koko za a dakata daga inda aka tsaya ne? Ni ban gane ma lamarin oga ba, ka gane?
Gaskiya dai oga, kana gani ma tun ana ya fara shaye-shaye. Kuma ka sani dai masu shaye-shayen nan ba wani arziki dama suke ajiyewa ba. Ko ga wannan wagilin mai kira mana alkabali.
To.
Kawai ni ina ganin dai ko mi kan taware, ko kuma dai kawai in an samu kuɗin nan kawai mu sheƙe su, kawai mu ɗauka mu je mu samu guri mu ɗan huta.
Kai ma fa ka kawo shawara, kuma fa haka za a yi.
Inda dai kaga gaba ɗaya su ma sun ware, ba mu san ma me za su kulla a can ba.
Wannan garanti ne.
Ko wani abu ya cinye su kuma a cikin daujin ne to.
Ba wai ba ne ba. Amma fa na ji daɗin shawarar nan, daman ni fa tuntuni fa ina son kirawo ka gefe fa ni wannan tattaunawan da kai, ka gane?
Kana so
Amma fa na ji daɗi fa.
Baya hakan dai kawai ina ganin za mu.
Yanzu dai za mu ɗan je mu samu.
To yanzu dai mu je madakata kawai mu jira su, in sun zo to, in kuma ba su zo ba kawai. Kafin Madakatan ma ni na yi tunanin ma ko za su riga mu zuwa wajen, amma gaba ɗaya kawai duk shiru ce.
Ko mutumina.
Ni ban san me yake faruwa ba. Eh.
Yanzu dai ka san me yake faruwa? Wai maganan nan da muka yi da kai. In an samu dukiyar nan, kai kana ga wani gari ma ya kamata a ce mu je mu tsara rayuwarmu, sannan kuma mu gina gidaje yanda dai ya kamata?
Ai ko yana jin labarin wani gari Nasarawan Doya. Na ji an ce garin nan akwai mata 'yan boko wanda suke da ilimi, suka san me suke yi. Kuma sannan za mu je za mu ɗan yaga ma mai garin wani abu, saboda shi ma an ce akwai alkhairi.
Ko
Ka gane, yana da mutunci over to over. Garin gashi ana kasuwanci normal normal, ba wani kure mure kawai.
Ka san daman ni ma na ɗan yi boko ɗin nan.
Shi ma au kaiwa.
A ni ma na ɗan yi boko mana.
Gaskiya ne.
Garanti ne wannan. Amma ka san mutumina, garin nan na tun da ka bani labarin shi, ka ce akwai 'yan mata kuma waye 'yan boko, kuma kaga tun da ni ma na ɗan yi boko ɗin nan ba.
Mata yi mana. Kai ma ka ɗan yi
A kaga ai dole ne ai kai ba a can zan yi aure na ai.
Kawai Kai ma.
A garanti ne o kai.
Haba. In ya can kai ya can.
A to ai ɗan dogon dogon ne. Shi ne akan ma dai ai.
Yanzu dai idan mun samu kuɗin nan, kana ji, idan muka je dole sai mun ɗan yaƙe su. Ka gane? Saboda ka san 'yan mata masu ilimi suna da lissafi. Ka gane? Amma idan muka tsaya ma muka yi namu lissafin, sai mu ji daɗin zaman garin. Ka gane? Ko wata plaza ne, tunda dukiyar nan fa ba ƙarama ba ce.
Ba karama ba ce.
Ko wata plaza ne muka ɗan buɗe kawai, sai ga muna holewa a garin.
Garanti ne.
Ka san wace irin mota zan siya kuwa?
A
Range Rover ɗan duma duka.
Allah
Allah ne ya kawo kuɗin nan nawa a huta kawai.
Shi ke da Allah ya.
Ana ji? Dan zauna huta kawai. Dan ni gaba ɗaya ma kawai na ji na gaji ne kawai. Labarin nan.
Wai bari in tambaye ka mana. Wai ya kake ganin adalcin sarkin garin nan namu?
Kai, ai sarkin garin nan na ji an ce yana da adalci. Ka ga fadan shi kuwa? Fadan nan nashi na keke, ai ina ga ma har motan hawa ma sai mun canza mishi.
Sarkin Nasarawan Doya.
Eh, kai, garin nan ai yayi.
Ko?
Ina jin ana koda garin nan Nasarawan Doya.
Ce mutumina za mu shana.
Kai, ai dole a huta a garin nan. Ai dole ne sarkin nan shi ma ya ji daɗin mu. Saboda an ce yana da mutunci over to over.
A garanti ne, inda ya wama wannan ai yana da mu kawai.
Shi ne kawai. Tunda sai Range Rover nan shi kuma kaga ko Accord ne kawai sai in sai mai.
A garanti ne, ni ba wai ba ne wannan.
Ko ya kace? To kai wace iriya ma zaka saya? Ni baka ba ni labari ba.
Kai, ni 4MATIC ɗin nan nake ga ta gaban mota yake ga.
Allah mai nasara shege na kai wayyo Allah na.
Bari kawai za ta haɗa.
Irin ɗan fararen yaran nan ba. Kai, garin nan ba akwai fararen kaji ba.
Allah ko.
Gaskiya ne.
Wai ni ban gane wai me kaji ne. Ka san ya aka yi.
A ba yan mata mana, in ka gana wannan ai sai da watsi.
Allah ko.
Yi mana shi ne ai.
Kai mutumi na kana kawo ta wallahi.
Ai ba wasa kawai. Dole a ji daɗi a garin nan.
Ya ba ji wuta kaji.
Shi ne kawai abin da ya kamata kenan.
Garanti shi kenan.
Gaskiya oga, abin da ke faruwa a cikin jejin nan, gaskiya ba zan iya wannan lamari ba. Saboda me? An ɗauke Bullet a gabana, ga Jagwa ana ɗauke shi, aka zo kan Reza, sai ni fa. Gaskiya gida zan koma. Gaskiya a san me yiwuwa a sani a hanyar gida. Gaskiya ni ba zai yiwu ba.
Ba maganan ka ce ba zai yiwu ba. Kana magana ba ladabi, kamar yadda ka yi maganan cewan za ka je karɓo dukiyanka, muka ɗauki alƙawarin sai mun taimake ka. Saboda haka insha Allah sai mun taimake ka. Ka tsaya ka san me kake yi. Ko ba haka ba ne, Jagwa?
Ni ga ma ni Ni ga kayan, na haƙura, na ban muku kayan gaba ɗaya, ni gida zan koma gaskiya.
Haka take, mai gida.
Ba magana haƙuri.
Ni ba zan.
Kai, dakata. Ƙarya kake yi wallahi. Tun da muka shigo dajin nan, in Allah da sai mun ɗibo kuɗin nan, a ba kowa ka san shi, muna da buri mu ma a rayuwarmu. Baka isa ka bar dajin nan ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, dan ni gaskiya na haƙura.
Kai, ƙarya kake wallahi.
Tafiya zan yi. Gaskiya ba zai yiwu ba, tafiya zan yi kawai. Gaskiya ba.
Kai, na sha mari akan ka amma za ka mana wannan.
Wai tsaya ma.
Kai. Dalla wuce ka da Allah. Sai mu tafi.
Wai mu za ka mayar wahalallu. Dalla mu je. Oga, dakata.
Oga, ina da shawara.
Aha.
Ya kamata mu ɗaure yaron nan.
Gaskiya ne wannan maganar naka. Saboda yana neman ya sa mana ciwon kai. Muna son mu samu dukiya, amma yana neman ya sa mana ciwon kai.
Oga, ka san irin wahalan da muke sha akan yaron nan.
Allah dakata, Allah ku za a daure shi da Allah.
A ɗaure shi.
Gama, oga.
Muna son mu samu dukiya, kana neman ka jaza mana. Kariya kake wallahi.
Tashi mu je.
Oga.
Ya kai ne?
Oga, kaman ga kura can a makale.
Kuma ba shine fa.
Mu je mu duba.
Shine. Kai. Kai. Ina ka shiga muna ta neman ka?
Kai, oga, dajin nan ya rikice. Wallahi oga, dajin nan tun da na shiga dajin nan ni gaba ɗaya ban ma gane kaina ba. Dan ni kaina sai dai na buɗe ido na tsince ni a nan gurin. Oga, ni fa inda yanda za a yi kawai a koma gida. Ba zan iya zaman dajin nan ba, oga.
Wallahi ba mu Ba maganar zuwa gida. Mu ka san irin wahalar da muka sha? To saboda haka ba maganar zuwa gida.
Dakata. Ƙarya ne wallahi. Tun da aka shigo daujin nan, in Allah da sai an samu dukiyar nan. Mu ma muna da buri da yawa a cikin ranmu.
Dalla gafara kai, idan aka samu kai ma da naka ka zan a ciki, kana nema ka wani ƙwaran mana da kula, dalla.
Shikenan jagwa, kar ku damu. In Allah ya yarda akan dukiyar nan sai dai a mutu. Ba wani shege yanzu da zai zo ya ƙara mana iya ne.
Yanzu na ji magana. A hannu.
Dariya me kake yi?
Ba komai oga. A dai haƙuri kawai a kwance.
Ok to, ku kwance shi.
Ko a yanka ta ne kawai?
A kwance shi dai wani aska dai.
Mu je oga.
Kai, ku tsaya, ina da magana. Don insha Allah muna tunanin cewa mun kusa kusantan wannan dukiya. Saboda haka ya kamata kowa ya kasance a cikin shiri.
An gama, oga.
Kar ka ji komai.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin dai.
Kowa ya kula.
Albishirinku al'ummar duniya, a yau muna ƙara tallata muku wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya mai takalma na maza da mata. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya akwai takalma iri-iri na maza da na mata, na manya da na yara. Ga 'yan uwana matasa masu sha'awar gayu, to Shu'aibu Abubakar Lauya ya shirya Wajen share hawayenku da yake fita, musamman yadda yake kawo muku riguna iri-iri. Duk sabon yayin da ya fito, zai ƙoƙari ya zo muku da shi domin a ce an tafi tare da ku kun saka new coming. Shagon Shu'aibu Abubakar Lauya akwai riguna iri-iri, jersey da kuma riga naku gayu. Akwai wanduna iri-iri na gani na faɗa a wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya. Akwai takalma na mata. Ina 'yan uwana matasa masu sha'awar aure da kuma iyayenmu masu sha'awar ƙarin aure. Ina iyayenmu mata? Shu'aibu Abubakar Lauya a shirye yake tsaf da ya kawo muku kaya wanda duniya take yayi a koda yaushe. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya yana maraba da mai siyan ɗaya ko mai sari a duk inda kuke. Ina mutanen unguwar Liman ko mutanen Arabu, ina mutanen Rima ko mutanen Rahaman Wali, ina al'ummar Ɗan Damusa ko jama'ar Gimi, a duk faɗin ƙaramar hukumar Makarfi ko faɗin jihar Kaduna, duk inda kake son kayan Shu'aibu Abubakar Lauya, za a yi ciniki ta online, za a kawo maka kaya har cikin gidanka, ba sai ka tashi ka siyo shi ba. Albishirin ku 'yan sari, kamar yadda ne muku magana, a shagon Shu'aibu Abubakar Lauya za a baka sari na takalma kowane iri ne. In dai ka zo shagon Shu'aibu Abubakar Lauya, za ka same cikin farashi cikin sauƙi. Yadda kake tunani abun ba haka yake ba. Kuma kada ku manta, sayan nagari aka ce mai da kuɗi gida. Masu son farin cikin 'ya'yansu, Shu'aibu Lauya a shirye yake, yana farin ciki da zuwan ku wannan shago nashi mai albarka. Ga mai neman wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya, zai iya samun shi a garin Nasarawan Doya, ƙaramar hukumar Makarfi da ke jihar Kaduna, kusa da police station ta garin Nasarawan Doya. Ko kuma a tuntuɓe mu a wannan lambar waya kai tsaye: 08118154205, ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 08054961654. Allah shi ba da ikon zuwa, amin. Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman jama'ar cikin Najeriya. A yau muna tare da Alhaji Nura Mai Kankamba, wanda ake ma laƙabi da bakaniken mutane. Alhaji Nura Mai Kankamba, Allah ya hore masa baiwa ta ɗori ko da wane iri ne. Ina mai sabuwar karaya ko tsohuwar karaya ko mai targaɗe ko mai tsagewar ƙashi? Ina wanda haka nan guri yake masa ciwo ko mai tafiya a karkace kamar tsohuwar keke? Ina tsohuwar da take zaune a gida, ciwace-ciwace sun dame ta, ba ta iya tashi? To ga Alhaji Nura Mai Kankamba, bakaniken mutane mai ɗauri da yardan Allah, nan na kawo kaliya ta samu lafiya. Amma kuma za ku ji daga bakin shi.
Salamu alaikum al'umma, hakika mutanen duniya da Najeriya gaba ɗaya. Ni ne Alhaji Nura bakaniken mutane wanda ke sake karya mutum ya gyara ko da yana gida ba tare na gashi ba. Kuma duniya ta sani ni jikan sarkin maɗoran Najeriya ne wanda ake samu Kankara Local Government, daidai gidan Alhaji Umar Yusuf. Kuma duniya ta sani muna karya kara muna ɗora shi, muna yanka igiya muna ɗora ta. Idan mutum na tahiya karkace ko yana zama da ƙyar tashi da dubara, a nemi lambobin wayata. Ni Alhaji Nura bakaniken mutane, shirye nike da in zo ko in turo yaro na ko a ina nike da izinin Allah, ko da ba nan ƙasai ba ko a wata ƙasa ce. Kamar tsohuwar da ke zama da ƙyar tashi da dubara, kamar mai tahiya yana hutawa, ko wanda in ya daɗe zaune da ƙyar yake tashi, ko wanda sanyi ma mugun kamu. Allah sa mu dace. Domin neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 09132437009, sai 09078424416. Ana tuntuɓar mu ta wannan lambar waya.
Ko a wannan lamba waya 08162233310. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, lafiya? Kai, na fasa kanka.
Na tuna da wasiya. Saboda haka oga, ba gudu ba ja da baya, yanzu ba tsoro, na cire tsoro a zuciyata. Duk abin da zai faru da ni, insha Allah sai na ga dukiyar.
Gaskiya ne mai dukiya, tunaninka yayi kyau.
Na gode oga. Ai wannan gara da Allah ya sa ya ƙara tunani a kai.
Gaba ɗaya kwana 2, sati guda kenan.
Ga abin